Ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji, kuma abin da za mu ji nan gaba, sa'annan kuma ya sa ya zama tun da yadda samun rahama duniyar da lahira mu. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka ma Malam Abdullahi Madaki da basira da alheri. A mai wa'azi na gaba shi ne Malam Nasir daga Kafa. Allah ya kuma da zai ja mai aya shi ne Malam Umar Abubakar daga Kontagora Bida. Malam Umar Abubakar Kontagora Bida, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. A duka godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan gari mai albarka na Bida, ƙarƙashin jagorancin kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Sheikh Muhammad Awal Rajab. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsare shi ya ƙara masa lafiya. A ni da ya zo daga ƙarshe, bayan waɗannan gwarazan malamai sun ƙaddamar da karatu a cikin maudu'ai daban-daban masu girma, masu ma'ana, wanda suka shafi tarbiyya. Sun yi bayani akan amana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa iyaye, da ya zama wajibi su sauke, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye su akan wannan amana da ya ba su. Cikin hadisan da malam ya karanta mana, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ba shi kiwo, sannan wannan bawa ya mutu yawma ya mutu, ya mutu ranar da zai mutu, wa huwa ghashin li ra'iyatihi, alhalin yana mai ha'intar wannan al'ummar tasa, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta masa aljanna. Wannan hadisi yana tsokaci akan wajibcin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dora wa iyaye akan tarbiyyar 'ya'yansu. To ni zan ɗauki wani ɓangare na amana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dora mana. Domin waɗannan kwarasan malamai maudu'in da suka taɓa suka yi magana a kansu, ni na yi ƙanƙanta a zo in yi ta'aliki akan wani abu da suka faɗa. Ɗan uwa, yau a ƙasarmu ta Najeriya, babban abin da ke damun mu, matsalar mu a matsayin mu na al'umma da matsalar mu a matsayin mu na ɗaiɗaiku shine amana. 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 Da za ka shiga zuciyar kowa daga cikin mu, farkon abin da ke damunsa a rayuwarsa shine amana. Idan kasuwanci ne mutum yake da kuɗi yana so, ko ya yi ritaya, ma'aikacin gwamnati ya yi ritaya, ya samu kuɗinsa na ritaya, yana so ya fara wata sana'a, ko ma'aikacin gwamnati ne ya ɗan yi adashi, ko ya samu loan, yana so ya fara wata sana'a, babban abin da ke zuciyarsa, da wa zan yi, wane ne zan samu wanda zai riƙe min amana? Idan abin hawa ne da kai ya lalace, babban damuwarka, ina bakanikin da zai gyara min mai amana? Idan gida ne kake so ka gina, babban damuwarka a yau ɗin nan, wane ne mai ginin da zai riƙe min amana? Idan siyasa ce ta zo, shugabanni muke nema, wane ne shugaban da zai iya riƙe mana amana? Yan uwa, lamari na amana lamari ne mai girma, wanda wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci babu wani abu da muke buƙata kamar amana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana nauyin riƙe amana, saboda nauyinta shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa ya bujuro da ita ga sammai da ƙasai.
إنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce lallai mun fito da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu. Ku kalli girman sama, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ta ba tare da ginshiki ba. Mu kalli zurfin ƙasa, wane ne ya taɓa rami yau ya ce ya ƙure ƙasa? Mu kalli girman duwatsu, amma suka ce ba za su iya ba. Ubangiji ya ce fa abaina an yahmilnaha, suka ƙi karɓar ta, wa ashfaqna minha, suka tausaya wa kansu, wa hamalaha al-insan, amma sai mutum ya ɗauke ta, innahu kana zaluman jahula. Abdullahi bin Abbas ibn hadhihi al-umma ya ce ƙarƙashin wannan aya Ubangiji subhanahu wataala ya fito da amana ga sammai da ƙasai da suka ce ba su iya ɗauka ba, da duwatsu duk da girman su, amma sai Ubangiji subhanahu wataala sai fito da kakan mu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce khuzha bima fiha, ka ɗauki amana da abin da ke cikin ta. Fa in akhadhaha bi haqqiha ghafartu laka, idan ka riƙe ta da haƙƙinta zan yafe maka. Wa in asaitu azabtu, in ka saba zan yi maka azaba. Sai Annabi Adam alaihi salatu wasallam ya ce akhadtuha bima fiha, na ɗauke ta da abin da ke cikin ta. Dan uwa, amana nauyi ne da Ubangiji subhanahu wataala ya dora mana. Sannan babu wanda yake ƙoƙarin rikewa amana da Allah ya dora a hannunsa. Amanan nan ta kuɗi ce, amanan nan ta aiki ce, amanan nan ta kwangila ce, amanan nan ta sirri ce, amanan nan ta aure ce, ba wanda ke riƙe wannan amana sai mai imani. Da haka riƙe amana siffa ce daga cikin siffar bayan Allah salihai, siffa ce daga cikin siffar annabawa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ne babban abun koyi a gurin ƙoƙarin riƙe amana. Idan muka koma cikin littafin sira, za mu ga Abdullahi dan Abbas ya rawaito mana a hadisin da ya zo a cikin Sunan Turmuzi cewa lokacin da aka rushe ɗakin Ka'aba ake so a sabunta shi, Larabawan Makka suka samu saɓani, Qurayshawa tsakaninsu, wane ne zai mai da Hajarul Aswad a mahallinsa? Sai suka ce mun yadda da duk wanda ya fito daga wancan ƙofa. Wanda ya fito daga wannan ƙofa shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana fito suka ce radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce. Wanda wannan ke nuna cewa tun kafin annabta, kafin wannan ya faru ne shekara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 33, kafin annabta da shekara 7. Amma tun wannan lokacin ya riga ya shahara a wurin Larabawa gaba ɗaya da cewa shi mai amana. Saboda ƙarfafa wannan ma'ana shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, ya tashi zayyano mana siffofi na mu'minai. Qad aflaha al-mu'minun, ala rabba.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون.
والذين هم لأماناتهم
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Waɗannan ayoyi da Allah ya karanto mana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari yana cewa qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lallai mu'minai sun rabauta wanda suke cikin khushu'i a cikin sallar su.
Har zuwa inda Ubangiji subhanahu wataala yake ce mana wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wanda sun kasance da amanar su da alƙawarin su masu kulawa. Wannan ke nuna mana cewa babu wanda yake riƙe amana, babu wanda yake bata haƙƙinta sai mu'mini, mu'mini na gaskiya. Idan mun koma ne gefen, za mu ga cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarin cewa babu wanda yake cin amana sai fasiki, munafiki, wanda yake da sifa ta munafici. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ayatul munafiq thalath, ayoyin munafiq, alamomin munafici guda uku ne. A wala idan hadasa kadaba, idan ya zance ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, idan ya alƙawari ya saba, idan amince masa sai ya ha'inci. Waɗannan sifofi guda uku, duk wanda suka fito a cikinsa ko ya siffanta wannan sifofi, lallai ya siffantu daga cikin wani abu daga cikin siffofi na munafici. Idan mutum ya yi zance ya zama yana da yawan ƙarya, ko kuma idan an yi masa alƙawari sai ya saba, haka nan kuma ko kuma idan an amince masa ya ha'inci. Mu kalli rayuwar mu yau, yaya ha'inci zame mana? Ha'inci tsakanin mai gida a shago da yaransa, ha'inci tsakanin ma'aikatan gwamnati, ha'inci tsakanin kanikawa, ha'inci tsakanin plumber, ha'inci tsakanin masu gini. Gaba ɗaya rayuwar mu ta zama ta siffanta da ha'inci. Yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin mummunar makoma da take biyowa bayan maciya amana. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce amana da zumunci za su tsaya a gefe guda biyu na sirati. Qamat al-amanatu war-rahimu fi jambatay sirat. Amana da zumunci za su tsaya a gefe guda biyu na sirati. Wato amana za ta tare bakin sirati. Duk wanda ya taho ya ci amana, amanar da ya ci za ta ɗauke shi ta jefa shi a cikin wutar jahannama. Haka nan wanda ya bar zumuncinsa, wannan zumunci zai tare shi, shi ma ya kifar da shi a cikin wutar jahannama. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin. Wata rana wanda daga cikin Arab ya shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi yana cikin wa'azi. Ya zo sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, mata sa'a, yau ne ta yaushe ne tashin alƙiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi sai ya shiru, ya ba shi amsa ba. Sai sahabbansa suka ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai ji abin da ya faɗa ba. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ya ji amma ba ya so ya ba shi amsa. Bayan ya gama bayaninsa sai ya ce, ayyana sa'ilu an sa'a, ina wannan wanda yake tambaya akan tashin alƙiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi, sai wannan bawan Allah ya ce, ha ana ya Rasulullah, ga ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, idza tuyi'at al-amana, idan kaga an ci amana, to fantazir sa'a, to ka jira tashin alƙiyama. La hawla wala quwwata illa billah. Dan uwa, yaya muke yau da amana? Yaya muke yau da amana? Yaya amana take tsakaninmu? Ku duba yadda amana take a zamantakewar mu ta yau da gobe. Ku duba yadda amana ta zame mana matsala, cin amana ya zame mana matsala a matsayin mu na al'umma. Ku duba yadda cin amana ya gadar mana talauci a matsayin mu na ɗaiɗaiku. Idan muka duba al'ummar mu, matsalolin mu gaba ɗaya a Najeriya, muka duba matsalar wuta, wani ne ya ci amana, matsalar ruwa, wani ne ya ci amana. Yanzu yau muna da damuwa ta matsalar hanya, hanya ta lalace, in aka ba aka wani ne ya ci amana. In aka ba aka bi babu tsaro, wani ne ya ci amana. In aka je aka ba asibiti babu magani, aka ba aka ba aka ba sai a ga me, wani ne ya ci amana. In aka je aka dawo sai a ga wani ne ya ci amana. Haka amana take cin mu, muna cin amana a matsayin mu na al'umma, sannan amana tana cinye mu a matsayin mu na al'umma. Mutane nawa ne suke bin tituna su yi hatsari su mutu saboda wasu sun ci amana a titi? Mutane nawa yanzu ake bi garuruwansu ake kashe su saboda wasu sun ci amana a harkar tsaro? Mutane nawa suke mutuwa a asibitoci saboda rashin magani, saboda rashin likitoci da rashin kulawa? Wasu ne suka ci amana a harkar asibiti. Sannan in muka dawo muka kalli rayuwarmu a matsayin mu na ɗaiɗaiku, za mu ga yadda cin amana ke gadon mana da talauci, yadda cin amana ke jawo mana rashin aikin yi. Wani bawan Allah sai ya samu kuɗinsa, sai ya zo ya gina gidan biredi, ko ya gina gidan ruwa, ko ya gina kamfani, wani kamfanin da mutum 200 za su ci abinci.
Amma sai ka samu a wannan kamfanin tun daga kan masinja har zuwa, tun daga kan mai shara har zuwa manaja, kowa amana yake ci. Kowa yana iya ƙoƙarin abin da zai iya. A irin wannan ma'aikatan ma zamantakewar da ake yi, kai na san abin da kake yi, ni ma na san abin da kake yi, da haka mu je mu rufa wa junan mu asiri. Kai na san naka, kai ma ka san nawa, haka za a ci gaba da cin amana a wannan ma'aikata kamar ɓeraye. Kowa yana ƙoƙarin gwargwadon abin da zai iya har wannan ma'aikata ta durƙushe ga baki ɗaya, ya zama to cewa an tsuguna babu sauran aikin yi ga baki ɗaya, an zauna. Sannan kuma kowa sai ya zauna a gida, kowa sai ya zauna a gida, kuma a ce ai ma'aikata ta karye. Direba ne aka sai masa mota aka bashi dan ya dinga samun abinci, shi ma wanda ya sai mota yana karuwa, shi ma haka zai dinga cin amana, ya ci amana yau, ya ci amana gobe, har motar ta tsaya, shi ma ya zo zauna a gida ba shi da abin yi. A haka kuma muke tunanin cewa wai muna neman wai gyara ya zo mana. Dan uwa, gyara ba zai taɓa zuwa mana ba har sai kowa ya je ya gyara abin da ke tsakaninsa da al'umma, kowa ya je ya riƙe amanar da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora masa. Aikin da Allah ya ɗora maka shine amanar da Allah ya baka. Idan kai lebura ne, leburancin da Allah ya ɗora ka akai shine amanar da Allah ya baka. In kai burkila ne, wannan burkilancin shine amanar al'umma da Allah ya baka. Idan kai aikin kamfani kake, wannan aikin naka na kamfani shine amana da Allah ya ɗora ma. In likita ne, wannan aikin da kake likitanci shine amana da Allah ya danka a hannunka ka je ka tsare. In direba ne, wannan tuƙin da kake shine amana al'umma da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora ma a wuyanka, kuma ranar gobe alƙiyama Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan wannan amana da ya baka. Wanda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullukum ra'i", dukkan ku masu kiwo ne, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi", kuma kowa za a tambaye shi akan wannan amana da wannan kiwo da aka bashi. Na ga bai lokaci yayi, a nan za mu dakata. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka wa malam da alheri. Mai wa'azi na gaba kuma shi ne na ƙarshe, shi ne babban jagora na tafiya na wa'azin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɓangaren matasa, shi ne kuma Malam Muhammad Awal Darucin. Awal da kuma dogon kira shi ne Malam Umar Abubakar Kontagora Bida. Bismillah, Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية، يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، فسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai girma da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da ikonsa da yardarsa ya ƙaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci a daidai wannan lokaci cikin wannan dare domin waton sauraren karatuttuka da malamai suka gabatar mana a ƙarƙashin wannan towa ta da'awa da wannan kwamiti na da'awa wanda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta wannan jiha ta Neja ya kawo a cikin wannan gari na Bidda. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, ya ɗora mu a tafarki madaidaici, ya shiryar da mu. Ni gaskiya ba wa'azi zan ba, na zauna ne kawai domin in yi wasu ‘yan bayanai. Mun saurari wa'azuzzuka daga bakin maluma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Malam da ya muna karatu a ƙarshe yanzu, Malam Nazif Abdulhamid, ya tsokano mana wani abu wanda yake da alaƙa da halin da muke ciki a yanzu. Babu shakka dukkan mai hankali wanda ya san abin da yake yi, wanda yake bin hanyar magabata wurin warware matsaloli da musibu da suke tunkarar rayuwarsa, zai fahimci cewa matsaloli da musibu da suke tunkarar mu a rayuwarmu a yau suna da alaƙa da ayyukan waɗanda muke aikatawa. Na wannan rashin amana ɗin da ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba, da sabo da ta'addanci da barna da muke yi mu a cikin mu da kanmu talakawa, to suna da matuƙar tasiri. Babban malami al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani abin da ya faɗa kenan, yake cewa al-ma'asi min asbabi jalabil bala, wato sabo suna daga cikin manya-manyan dalilai da ke kawo bala'i a cikin al'umma. Yau shi yasa muka tsinci kanmu a cikin hali na ƙaƙani yi a rayuwa. Farashin kayan abinci, farashin menene, komi ya yi sama, rayuwa ba tabbas. Kana gida ba kwanciyar hankali, kana hanya ba kwanciyar hankali, kana lungu ba kwanciyar hankali, kai masallaci ma gaban ka faɗuwa yake. Babu shakka wanda yana da alaƙa da ayyukanmu da ya kamata mu yi ƙoƙari, ni in gyara nawa, kai ka gyara naka. Magabata haka suke, idan matsala ta same su kowa na komawa ya kalli kan shi ne. Kada mu dinga ɗauka abin mu dinga ɗora ma wani mutum ɗaya. Wannan an rawaito da yawa daga magabata, in matsala ta same su kowa yana komawa kan shi ya dubi kan shi. Meye na gyara daga rayuwarsa ya gyara. Idan mun gyara, wallahi Allah yana kishin bayansa mu'mini, Allah madaukakin sarki zai kare mu, zai gyara mana rayuwarmu. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah madaukakin sarki yana kariya ga bayansa muminai. In mun gyara imanin mu, muka yi abin da Allah yake so, Allah madaukakin sarki zai kawo mana mafita. Amma yau zina a wurin mu ruwan dare, cin amana kala kala, kowace kala amana. Mun ci amanar Allah, mun ci amanar makwabta, mun ci amanar mata, mun ci amanar yara, abokan mu'amala, kowa, kowane lokaci, ko ina cin amana. Rashawa ta koma kawa, menene, ƙarya ne, fasikanci ne, wata tsiya ce, komai gaba ɗaya babu abin da muka bari. Komai mun cinye har kawa har kai, ba abin da muka bari. A wannan babban matsala ce da ya kamata a ce mun yi gyara, mu dubi a kawunan mu mu gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Allah ya ba mu ikon gyarawa ya shiryar da mu. Jama'an musulmi, hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkuru Allah man la yashkuru nasa. Wanda bai gode wa mutane bai gode ma Allah. Babban abin da ya kawo ni a nan kenan, miƙa godiya ta da yan uwa shugabannin wannan ƙungiya a mataki na local government na Bida, daga shugaba har zuwa abokan aikinsa gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna godiya bisa ga tarba da haɗin kai da aka ba mu, da kuma godiya ga sauran yan uwa su ma da suka ba mu haɗin kai domin sauraron karatuttuka da aka gabatar gaba ɗaya. Sannan kuma a cikin tafiyar mu akwai daraktan agaji na jihar Neja gaba ɗaya, Muhammad Yawa, ga yana Suleja, ga ya munan tare da shi, shine shugaban duk ɗan agaji da ke jihar Neja. Yana tare da mu, shi ma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa abokanan aiki da suka gabatar mana da karatuttuka tun ɗazu har zuwa yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi. Harshe na ba zai tsaya ba sai na yi amfani da wannan dama ɗin domin yin ƙwarai kuwa akwai ɗan uwa memban mu na nan garin wanda shi memba ne a kwamitin da'awa namu na jihar Naija, a Sheikh Abdulkadir Sidi Suleiman Bidda, shi ne ma'ajinmu na kwamitin da'awa na jihar Niger. Ya yi ƙoƙari kai komo da sauransu aikin nan cikin gida, sannan in za a waje, in dai ba lafiya a bai da ko wata matsala, duk inda za mu jihar Niger da shi muke shiga irin wannan aiki din. Yau an zo gida ne, shi yasa a bai ce komi ba. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu.
Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi shi ma. Kamar yadda na faɗa, ba zan tsaya ba sai na yi addu'a da kuma fatan alkhairi ga babanmu kuma shugabanmu Sheikh Muhammad Awal Hassan Bidda, limamin wannan masallaci da baya da lafiya tsawon lokaci wanda duka mun sani, wanda mataimakin shugaban majalisar malamai ne na biyu na jihar Niger. Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah ya sa wannan jarabawa ta zama kafara a gare shi. Allah ya bashi lafiya. Allah ya warware wannan matsala din. Allah ya sa ya zama kafara a gare shi. Allah ya tashi kafadarsa. Allah ya karfafi zurriyarsa, ya ƙara ma zurriyarsa albarka. Da sauran manya-manyan malamanmu na wannan gari ne irin Malam Mujahid da tidawa waɗanda suka yi kai komo wurin yaɗa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ƙara albarka a rayuwarsu, da sauran yan uwa masu da'awa duka na wannan gari din. Akwai malamai matasa masu da'awa sosai waɗanda wasu na san sunansu, wasu ban sani ba. Akwai kuma dattijawa su ma. Muna yi ma kowa fatan alkhairi, muna ma kowa addu'a ta alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yan agaji waɗanda su dama in aka zo aikin addini su ke rigan kowa zuwa, kuma su kuma ake tashi a basu a wurin, wato su kala daban ne. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya karfafe su, ya sanya wannan aiki din a mizanin ayyukansu. Yan uwa waɗanda suka ba da gudunmawa da shawari da abun hannunsu da meye ganin an gabatar da wannan aiki, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce akwai wani malamin mu da ya rasu, Malam Tijjani ko abokin Malam Awal, Allah ya saka, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukansa, ya sa aljanna ta zama makomarsa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka ma Malam Muhammad Awal Rujo da alheri. Yadda ya mana addu'a kuma muna sake masa addu'a, Allah ya sa su sauka gidajen.
Sadaka a taimaka fi sabilillahi. Sai muna neman Malam Idris Ibrahim ya yi mana addu'ar ƙarshe insha Allah. Limamin masallacin. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، والتفرق بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا منا ولا فينا شقيا ولا محروما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.